Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 15, kashi na biyu, wanda kuke sauraro daga bakin ni Sharifu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Da mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Yarima Sahal ya gyaran murya ya fara bada labari cewa birnin duhu shine siraɗi na uku da za mu tsallake in muna so mu riski birnin Sudum, sannan kuma shine siraɗi na ƙarshe in dai mun iya ƙetare shi da wuya da niyyan da mu yi nasara a wannan tafiya. Ku sani shi birnin duhu wani tsinannen boka ne ya samar da shi, sunansa Kaukabul Majushi, ya kasance da ɗan asalin ƙasar Farisa ne, ba majushe ne mai bautan wuta. Da fara boka Kaukabul Majusi ya kasance mutum na farko mafi ɗaukaka a ƙasar Farisa, shine shugaban bokaye na ƙasar, gagararre ne kuma shahararre ne a fannin tsafi. Jama'a na matuƙar tsoronsa domin a wannan lokaci ya fi sarkin birnin Farisa ƙarfin iko. Hakan ne yasa aka samu rashin jituwa tsakanin sarki Darja da boka Kaukabu. Sau ɗaya sarki zai sa boka amma sai boka ya ƙaryata haka. Sau da yawa sarki zai yanke hukunci amma sai boka Kaukabu ya tada hukuncin kuma ya tadu. Wannan lamari yana matuƙar damun sarki Darja, amma yaya in yayi iya yinsa. Amma yaya iya tunda yana tsoron shu'umancin boka Kaukabu, domin sarki ya taɓa ja da wani hukuncin da boka ya sanya, inda boka Kaukabu ya bayyana a fada ana tsakiyar fadanci ya ce da sarki, na yi mafarkin wani musiba zai sauka a wannan birni. Sarki ya ce, me ka gani a mafarki? Boka Kaukabu ya ce, na yi mafarki mun shiga ƙunci, mun tare a cikin gidajenmu, ba ma iya fita ko ina na tsawon wasu kwanaki, har yunwa ta fara mana kisan gilla. Jin haka sarki Darja ya ce, yanzu menene mafita? Boka ya ce, domin shawo kan wannan annoba dole za mu yi sadaukarwa, za mu yanka yara 12, uku yaran talakawa, uku yaran attajirai, uku yaran sarakuna, uku yaran jarumai, dukkansu za mu yanka su ne ga abar bauta wuta ma'abociyar ruruwa. Kar uba, ai ko da sarki ya ji bayanin boka Kaukabu sai ya miƙe tare da daka boka tsawa ya ce, kai la'ananne, a kan me za mu yanka yaranmu? To ka sani ko 'ya'yan talakawa ba za a yanka ba, balle kuma 'ya'yan sarakuna da na attajirai. Ya daga murya tare da nuna wa boka Kaukabu ya yatsa yana cewa, lalle ka tattare ya kai na ka fice a wannan birni, ko kuma in sa a datse ma kai yanzun nan. Boka Kaukabu ya ce, an gama, zan bi umarninka, zan bar wannan birni, amma za ka neme ni. Daga haka ya juya ya fice. Ficewarsa a fadan ƙarshe ma ya bar birnin Farisa baki ɗaya. Tsawon kwanaki 3 babu abin da ya faru har mutane sun fara sakin jikinsu. Kwatsam rana tsaka mutane na hada-hadansu na yau da kullum, sai aka ji an kurma ihu mai tada hankali, sama ta yi jawur tamkar za a yi ruwan wuta. Hankalin jama'a ya tashi, tsoro ya mamaye zukatan kowa, kai ya sa kwatsam aka fara yayyafin wani zazzafan ruwa wanda tsananin zafin wannan ruwa duk abin da ya taɓa sai ya illata, ko da kuwa ƙarfe ne. In kuwa ya sauka akan mutum ko dabba, to fa kai tsaye kamawa yake da wuta jar uba. Take garin ya hargitse, jama'a suka fara guje-guje suna iface-iface suna neman gurin tsira, amma sun rasa. Sai da aka ɗau tsawon sa'a 5 ana sauke wannan masifa, sai komai ya koma daidai. Nan fa aka faɗa cikin jimami da takaici domin an yi asarar rayuka. An yi asarar rayukan mutane fiye da 5,000, sannan an rasa dabbobi da tarin dukiya masu yawa. Hakan ne ya sanya mutane suka fara tuno maganar sarkin bokaye Kaukabul Majusi, suka riƙa zargin sarki suna cewa shi ne silar wannan musiba sakamakon bijirewa boka Kaukabu da ya yi. Tabɗijam. Washe gari da sassafe aka tashi da wata sabuwar musiba. An wayi gari da wata ƙaƙƙarfan iska wanda ta riƙa fatali da gidajen mutane tana kakkare itatuwa. Ita ma wannan musiba sai da aka ɗauki tsawon sa'a 5 ana sauke ta, sannan komai ya dawo daidai, amma an yi asara fiye da na jiya. Hakan ne sa jama'an birnin Farisa suka ƙara hasala, suka fara sakin maganganu ga sarkinsu. Kayya, ai a kwana uku sai da rana ta take ana tsakiyar hada-hada, kawai sai aka hangi ruwa ya kewaye birnin ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Jar uba. Ruwa ya tunkaro cikin gari yana ruri yana toroko da wani ruri, ga wasu miyagun halittun ruwa dangin kadoji, dorinar ruwa, macizai da sauran muggan ƙwarin ruwa. Tabbas mutane sun hango muguwar halaka, inda suka ruɗe game da daburcewa suka rasa mafita domin babu gurin zuwa.
Kawai sai suka ɗunguma sai gidan sarki. A cikin tashin hankali suka tada sarki Darja yana tsaye sai faman rusa kuka yake yi. Jama'a suka yi dafifi a gabansa, ga kuma ruwa na dab da haɗiye birnin domin ya mamaye ko'ina, ya fara tafiya da yara da ƙananan dabbobi, ruɓaɓɓun gidaje da talakawa sun fara rugujewa. Abin ban tausayi, haka za ka ga ruwa ya kama mace iya ƙirji ta ɗaga ɗanta sama tana rusa kuka, shaura ƙiris ruwa ya haɗiye birnin. Sai sarki Darja ya kurara ihu ya kama kiran suna Kaukabu, sunan boka Kaukabu da ƙarfi. Kwatsam aka ruguza tsawa da walƙiya mai razanarwa, hankalin kowa ya tashi aka kalli sama. Kawai sai aka hango sarkin bokaye Kaukabul Majisi yana saukowa daga sararin samaniya, yana zaune a bisa wata darduman tsafi, ya tanƙwashe ƙafafunsa tamkar mai shirin cin tuwo. Sannan a hankali ya iso ƙasa yana dira ƙas, komai ya koma daidai, gari ya washe, ruwa ya janye, ƙasa ta bushe tamkar ruwa bai gudana a kanta ba. Hankulan jama'a ya ɗan kwanta, sannan suka mai da kallon su ga boka Kaukabu, inda shi kuma ya zuba ma sarki Darja idanu yana muzurai. Can ya numfasa cikin izza yana sarki da yaɗa ya ce, ka ga irin masifar da ka jawo ma jama'a ka ko? To ka sani yanzu ma aka fara, domin san an ɗauki tsawon mako 4 ana sauke muku nau'i nau'i na azaba. Wannan hukunci ne daga abin bauta wuta ma'abociya ruruwa. Tabbas kai da jama'ar ka za ku fuskanci waƙi'ar da ba kwa da maganinta. Sarki Darja ya ce, ka gafarce ni shugabana, na yi kuskure, za mu bi umarninka. Ya haka da fuska ya ce, an canza hukunci, sadaukarwa ta girmama, domin sai kun ba da rayukan mata 50, maza 50, sannan daga wannan lokaci, daga wannan rana za ku daina bauta ma kowa, za ku koma bauta ma wuta, ko kuma in yi tafiya ta daji da masifar da ta dame ku. Bisa tilas aka yi boka Kaukabu aka yi masa mubaya'a. To tun daga wannan rana iko da ƙarfin izzar boka Kaukabu ta zarce na kowa a birnin Farisa, shi ke da ikon faɗa a jifiyar sarki Darja. To a cikin mutane 100 da aka yanka domin sadaukarwa akwai wasu tagwayen samari, Lahamu da Lahabu. Kuri'a ta faɗa kan Lahabu cewa da shi a cikin wanda za a yanka. Jin haka Lahamu ya tada ƙayar baya ya ce babu mai taɓa masa ɗan uwansa. Ya ja daga da ƙyar iyayen suka janye shi suka sa shi a ɗaki suka kulle, aka tafi da ɗan uwansa Lahabu aka yanka. Iyayensa ba su buɗe Lahamu ba sai da aka ɗauki mako guda, sannan suka buɗe shi, inda suka yi ta man nasiha cewa ya haƙura tunda ba ɗan uwansa kaɗai aka yanka ba. Ya ce ba komai, ya haƙura, amma yana so ya je ya ga boka Kaukabu domin zai tuba a bisa jayayyar da ya yi da iyayensa. Suka ji daɗi, suka sa shi a gaba har garin boka Kaukabu. Suna isa fadansa suka faɗi gaban boka suka yi gaisuwa, amma shi Lahabu yana tsaye tamkar mashi, ya ƙura ma boka idanu. Ko da iyayen suka ga haka sai hankalinsu ya tashi, suka daka masa tsawa cewa ya gaisuwa ga boka Lahamu. Ya ce sam ba zan taɓa biyayya ga wanda ya kashe min ɗan uwana ba. Tabbas ni na tsane shi kuma ni ne ajalinsa, domin ko da shi yana sarkin duniya na rantse da rayuwar ɗan uwana sai na kashe shi. Jin kalaman yaro Lahamu sai hankalin iyayensa ya tashi, suka faɗi ƙasa suka kama ƙafar boka Kaukabu suna cewa, ka gafarce mu ya kai abin dogaro, haƙiƙa yaronmu ya rautu ne, ba shi da baya cikin hayyacinsa, yana cikin ɗimuwa ne da jimamin rashin ɗan uwansa. Jin haka sai boka Kaukabu ya bushe da dariya, ya shafi kan iyayen Lahamu ya ce, wuta ma'abociya ruruwa ta lamunce muku, ɗauki yaron ku tafi gida, amma ba na so in sake ganin fuskansa, in ko ne arba da shi to fa za ku rasa shi har abada. Suka yi godiya, suka tasa ƙeyar ɗan suka wuce gida. Kafin su isa gida sai Lahamu ya ture ya ce da iyayensa, a nan za mu yi bankwana, zan shiga duniya domin tanajin fansa. A tsorace iyayen nasa suka kalle shi za su yi magana, ya daka musu tsawa, a'a, kada ku furta komai a kaina domin ba zan ji ku ba. Ku sani na yi rantsuwa da rayuwar ɗan uwana, zan bi kowace hanya domin ɗaukan fansa, kuma sai na cika maganata. Iyayen suka yi shiru, shi kuma ya juya ya nufi hanyar ficewa a birnin, ba su motsa ba har sai da ya ɓace. Suka daina ganinsa tsawon shekaru 7 ba a sake jin ɗuriyarsa ba. Shi ko boka Kaukabu ya bunƙasa kuma ya baza reshe a ƙasar Farisa, shi ke juya akalan mulkin birnin, ya gina wata ƙatuwar fada wadda ta fi ta sarki Darja girma, ya auri wata kyakkyawan mata, ya haifi 'ya'ya 5 da ita. Biyu tagwaye ne, uku kuma an haife su ne daban-daban, dukkansu mata ne masu tsananin kyau tamkar aljannu. Boka Kaukabu ya kasance yana matuƙar ƙaunar yaran nan kuma yana alfahari da su domin baya rabuwa da su ko da yaushe. Suna tare. Kwatsam a ƙarshen shekara an taru a babban gidan bauta da tsakiyar dare domin yi ma wuta sujadan ƙarshen shekara. Ɗaukacin jama'an birnin Farisa sun hallara, maza da mata, ana tsakiyar A tsakiyar dare da babu hasken farin wata, sun yi sujjada a gaban gagarumar wutar da ke ci tamkar rana. Kwatsam sai aka ji an keɗaɗa wani sakaran ihu wanda sai da gidan bautar ya girgiza duk girmansa. A tare kuma a lokaci guda ɗaukacin jama'a suka ɗago daga sujjadar da suka yi bautar. A lokacin ne wani abin al'ajabi ya faru, domin wutar da ta fi shekara 40 tana ruruwa ba ta taɓa mutuwa ba, ita ce ta mace murus. Hakan ne ya haifar da baƙin duhu, mutane suka kasance cikin zulumi game da shiga tashin hankali. Jar uba, hankalin Boka Kabul Majusi ya fi na kowa tashi, domin ya san babu lafiya. Ya kwalma ihu, rufe bakinsa ya yi daidai da fasowar wani haske mai ƙarfi wanda ya haske ilahirin gidan bautan ya zamo tamkar rana. Kuma a wannan lokacin ne jama'a da Boka Kaukabo suka yi tozali da tashin hankali, domin sun ga Lahamu ne tsaye, fuskarsa cike da ƙasumba, babu riga a jikinsa, wuyansa ƙirjinsa cike da guraye da layu, yana kuma riƙe da kan matar Boka Kaukabu ya datse kan, kuma kan na ɗigan jini. Mamaki ne da tsoro da tashin hankali suka mamaye Boka Kaukabu, ya buɗe baki amma ya kasa magana. Su kuwa jama'ar gari tuni suka kama guje-guje suna ihu suna neman mafaka. Lahamu ya kwarara ihu cikin mutane suka tsaya. Tsoron da ya ƙaru a zuciyarsu. Wani abin tashin hankali shine babu mutum ɗaya da iya gane Lahamu, hatta iyayensa ma ba su iya gane shi ba. Boka Kaukabu ya taƙarƙare kwarara ihu, ya daka ma Lahamu tsawa ya ce, "Kai tsinanne, wane ne kai?" Lahamu ya bushe da dariya, a ƙarshe ɗaure fuska. Ƙauri Boka Kaukabu ya ce, "Ka yi kuskure da ka bar ni a raye, ka raina maganar masu falsafa da suke cewa kada ka raina maƙiyinka komai ƙanƙantarsa, domin watan wata rana zai zame ma alaƙaƙai." Ya ɗaga murya ya ce, "Ni ne Lahamu, ɗan uwan Lahabu da ya kashe shekaru 8 da suka wuce." Ya kaurara murya ya ce, "Na dawo ɗaukan fansa, kuma na fara da matarka abin ƙaunarka, na kashe ta, saura kai da 'ya'yanka. Tabbas duk za ku mutu yau ɗin nan." Ya jefa ma Boka Kaukabu kan matarsa, ran boka ya ɓaci, ya kwalma ihu, ya kumbura, ya cika ya batse, ya busa ma Lahabu wata koriyar wuta ta tunkari Lahabu, amma da yana ta da yatsanta yana ambaton sarƙaƙƙun kalmomi daga kalmomin tsatsuba, sai wutar ta juya ta yi baya ta faɗa kan yaran Boka Kaukabu, take suka ƙone, su uku suka ƙone ƙurmus. Jar uba, Boka Kaukabu ya kwalma ihu, ya zare takobi ya afka ma Lahamu, shi ma ya zare nasa suka kacaɓe da azababben yaƙi mai tada hankali. Tabbas Lahamu ya kyakkyawan shiri, domin a wannan artabu sai da ya ma Boka Kaukabu sara tara masu muni, ya lagalgala da shi, ya yi lagalaga da shi, yana gab da tura shi ƙiyama, sai Boka Kaukabu ya watsa ma Lahamu tokar tsafi a idanu. Zafi da zugi suka ratsa idanun Lahamu, ya ji kamar an tsira mishi mashi a tsakiyar idanunsa, ya kurara ihu. Duk da haka sai da ya ƙara sheƙa ma Boka Kaukabu sara na 10 sannan ya yi baya. Shi ko Boka Kaukabu ya wawuri raguwan yaransa ne biyu ya ɓace, domin ya tabbata ba shi da nasara, izzarsa ta ƙare. Lokacin da Lahamu ya dawo daidai, sai ya kwalma ihu yana neman Boka Kaukabu amma ya rasa. Ya ƙara ƙwalla ihu yana cewa, "Ina yake ne?" A lokacin ne mahaifinsa suka bayyana a gabansa, ya rungume su ya fashe da kuka yana cewa. Ko da Lahamu ya dawo daidai sai ya fara neme-neme yana neman Boka Kaukabul Majusi, amma ya rasa inda ya shiga. A lokacin ne kuma iyayen suka bayyana gare shi, ya rungume su ya fashe da kuka yana cewa, "Tabbas sai na cika alƙawarina, ko ina wannan tsinannen boka ya shiga sai na samo shi, kuma sai na kashe shi domin cikar fansata." Daga wannan rana komai daidaita a birnin Farisa, kowa ya sami salama. Shi ko Boka Kaukabul Majusi sai ya tara tsakiyar dajin Dum, ya kwana tara yana tsatsuba game da surƙulle, ba ci ba sha, har sai da mai dajin duhu dundum. Duk wani baƙon halitta da ya ratsa wannan daji tabbas sai ya halaka, domin baya iya ganin komai, amma miyagun halittun wannan daji suna kallonsa, kuma Boka Kaukabu ya aikata hakan ne domin ya samu mafaka da kuma tanajin fansa. Yarima Sahal ya ce a halin yanzu tsakanin Boka Kaukabu da Sadauki Lahamu sun kasance suna neman ran juna, sai dai har yanzu Lahamu bai sami ikon shiga dajin duhu ba sakamakon wasu muggan kafi na tsafi da Boka Kaukabu ya yi a kowane sashi na dajin duhu. Sannan har yanzu ba a samu wata baƙuwar halitta ta ratsa dajin duhu ta rayu ba. Tabdijam, a daidai wannan lokacin ne Yarima Sahal ya rufe baki. A lokacin suka iso bakin dajin Tsohuwar Kushewa, cik suka ja linzaman dawakan suka fuskanci dajin, wanda wani tururin hayaƙi ne ke tashi. Baki ɗaya hayaƙin ya mamaye dajin, ba a ganin komai na cikinsa, sai dai farin hayaƙi mai tashin wani sauti mara kan gado.
Ko da jin wannan ihu ka san hargowar rafane ne. Yarima Sahal ya kalli Jidaya ya ce, "Ranki daɗe, mun iso tsohuwar kushewa." Jidaya ta ɗarma ta ce, "Abokai, wannan guri ne mai haɗari. Tabbas komai zai iya faruwa a cikin wannan jeji, saboda haka kowa ya kiyaye, sannan kada mu yi sakaci da addu'a domin ita ce makamin mumini." Tana rufe baki ta yi ma dokinta kaimi, ta kwaɗa kabbara, ta saki linzamin dokinta ta faɗa cikin dajin tsohuwar kushewa. Ɗaukacin dakarun tawaye su ma suka yi bayanta, inda suka ƙarta gudu a cikin dajin domin su fice da wuri. Kayya, ai suna cikin gudu ne sai suka hangi wani wawa keken rami a gabansu. Zurfin ramin ya kai zurfi domin ko mutum ya leƙa baya ganin ƙasar ramin. Ai da sauri Jidaya ta ja linzamin dokinta, kowa ma ya tsaya nan fara zara idanu dankali. Hankali ya ƙara tashi. Hankali ya ƙara tashi lokacin da ramin nan ya kewaye su. Dakarun tawaye suka kasance a tsakiya tamkar sun tsinci kansu a tsibiri. Jidaya ta kalli Yarima Sahal ta ce, "Kai ne za ka ba mu mafita a wannan zagayen domin ka fi kowa sanin wannan shu'umin guri." Yarima Sahal ya ce, "Wannan aikin tsafi ne kuma barazana ne ga imaninmu. Tabbas akwai haɗari domin abu biyu ne, ko dai wannan rami ya kasance na gaske ne ko kuma rufa ido ne." Ya ci gaba da cewa, Idan na gaske ne to fa in mun shiga za mu hallaka, in kuma rufa ido ne za mu kuɓuta." Jin haka Jidaya ta ce, "To zaɓi ɗaya ne gare mu, ya zama dole mu ƙarfafa imaninmu ga Allah, za mu afka cikin wannan rami komai ta fanjima fanjam." Ai jin kalaman Jidaya ya girgiza dakarun tawaye, inda suka fara ja da baya, tsoro ya kama su. Ta yaya suna ganin halaka muraran Jidaya ta ce su faɗa? Ganin haka Yarima Sahal ya ce, "A'a mazaje, kada mu tsorata kuma kada mu ja da baya, imaninmu zai raunana. Lalle mu bi umarnin shugaba Jidaya, Allah zai taimake mu. Ku sani a kowane hali a ko'ina muke, Allah yana bayan mu kuma zai taimake mu domin ya yi alƙawarin taimakon addininsa a kowane hali." Kalaman Yarima Sahal ya ƙarfafa dakarun tawaye suka ture suka yi shirin afkawa wannan rami. Jidaya da Yarima Sahal ne suka fara zaburan dawakan suka faɗa cikin wawakeken ramin, su ma dakarun tawaye suka rufa musu baya. Tabbas Allah shi ne madogara domin babu abin da ya faru, kawai ji suka yi suna karta gudu a ɗan daurin ƙasa. Tsawon daƙiƙa 70 suna tsola gudu tamkar za su tashi sama, sai suka fara hango wani tarin duhu a gabansu. Cikin maɗaukakiyar murya Yarima Sahal ya ce, "Abokai, kowa ya shirya ya fita takobi da kuma dogon mashi domin za mu yi arangama da gayyar rafanai. Tabbas akwai aiki a gaban maza." Domin yana rufe baki wasu jirkitattun mutane suka bayyana, suna da matuƙar yawa sannan suna da muni domin sun fi kama da fatalwa, suna riƙe da miyagun makamai. Tuni dakarun tawaye suka fidda kayan aiki suka afka ma rafanai. Ayyo, yaƙi ne kaure a tsohuwar kushewa mara kyan gani domin rafanan nan ba sa jin sara ko suka. Su kamar haske ne, duk makamin da aka soke su da shi ko aka sare su da shi sai dai ya ratsa jikinsu ya wuce kamar an soki haske. Su ko sun farma dakarun tawaye, musamman dakarun sarauniya Sulsiya. Ganin haka Yarima Sahal ya kwalba kabbara, ya jefa da takobinsa, ya yi wurgi da mashinsa, ya jefafi wani rauhani wanda ke saran mutane da wani kaifaffen gatari. Ko da rauhanin nan ya ga Yarima Sahal yana fushi, shi ma sai ya kansa suna haɗuwa, ya kama Yarima Sahal wawan sara da gatarinsa. Yarima ya kauce, kaifin gatarin ya sauka akan gadon bayan dokin Yarima Sahal. Aitar uba, nan take dokin nan ta datse tamkar an datse alƙalami da gatari. Haka rauhanin nan ya raba dokin Yarima Sahal gida biyu da dokin da Yarima suka zuba a ƙasa. Wasu rauhanai uku suka kawo mai Yarima Sahal sara da gatara, alhali yana kwance a ƙasa. Cikin zafin nama ya riƙe hannun biyu, ya sa ƙafa ya daki tumbin ɗayan. Sai da rauhanin ya sama sannan ya faɗo da ƙarfin tsiya, ya fizge gataran a hannun rauhanan nan. Cikin hanzari irin na walƙiya ya sheƙa musu sara, oho, take suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus. Kai ya sa ai Yarima Sahal na ganin haka sai ya rabka kabbara, ya shiga sassaƙan kawunan rauhanai tamkar guguwan annoba. Dankali, ai sauran dakarun tawaye na ganin haka tuni suka farmaki rauhanan nan. Ai sai ga Jidaya, Unad, Ahmad, Yarima Unais, Yarima Fanna, Sarauniya Uzliya, Sarauniya Sulsiya, Sadauki Fawan, Sadauki Kalwan da wasu daga cikin dakarun Sarauniya Sulsiya sun mallaki gataran hannun rafanan nan. Dankali, nan fa aka fara dillancin mutuwa, kasuwar rayuka ta zauna tamkar ɓarnar iska. Haka dakarun tawaye ke fatali da rafanai. Duk wanda suka sheƙa ma gatari to fa ya zamo tarihi, domin take yake kamawa da wuta ya ƙone ƙurmus. Take dajin ya ɗauki kauri da ɗoyi.
Cikin sa'a guda dakarun tawaye suka tsabtace tsohuwar kushewa, suka tarwatsa rauhanai, suka yi gaba. Tafiyar kwanaki 3 suka fita a cikin daji, suka faɗa wani wadi mai sanyi. Sakamakon gajiya da suka yi, sai suka yaɗa zango a cikin wannan daji kusa da wani ƙaton dutse suka yi sansani. Kwanansu 2 a gurin, rana ta uku Jidaya ta ba da umarni a shirya domin tunkarar birnin mata. Sai da aka shirya tsaf, sai wata iska ta fara kaɗawa a hankali, sannu sannu tana ƙarfi danƙari. Kwatsam sai ga wasu makamakan jemagu guda tara sun bayyana a sararin samaniya. Kowane jemage ɗaya akwai gabjejen dakare ɗaya a kansa a cikin ɗamarar yaƙi. Kai daga waɗannan dakarun kasan zaɓaɓɓu ne kuma dakaru ne na musamman. Ko da Sadauki Fawan ya hangi waɗannan dakaru, sai ya kwarara ihu yana cewa, tabbas an sako masifa. Waɗannan dakaru saƙo ne daga Sarauniya Juda, su tara ne amma sun fi miliyan 9 ƙarfi da musiba. Su keɓantattu ne na musamman wanda fitansu sai ta ɓaci. Ya ja da baya ya ce, wannan kafsawar za ta kasance gwani ne da gwani, duk kuma jarumin da ya kuskuren tunkarar waɗannan tsinannu alhali jarumtarsa ba ta kai ba, to fa zai mutu, domin mutuwa makauniya ce. Ina rufe baki sadaukan nan tara suka diro ƙasa danƙari, sai da ƙasa ta yi motsi, itatuwa suka yi rangaji, sadaukan tara suka fuskanci dakarun tawaye suna wani muzurai tamkar dodanni. Jidaya ta matso gaba tako bakwai ta ce, in ka san kana shakka waɗannan dodanni, kada ka tunkare su. Ta ɗaga murya ta ce, na rantse da Allah ko ni Ta ce, na rantse da Allah ko ni kaɗai zan ga bayansu da izinin Ubangiji na. Tana rufe baki, Yarima Sahal ya jeru da ita a tare Yarima Fanna, Sadauki Kalwan, Yarima Unais da Sarauniya Sulsiya suka jeru da Jidaya. Dakaru tara sun haɗu domin gwabzawa da tsinannun tara. Saƙo daga Sarauniya Juda. Nan fa aka fara hararan juna, can shugaban tsinannun tara ya kwalma ihu, a ƙarshe ya bushe da dariya, can ya shiru tare da ɗaure fuska tamkar ya hango ajalinsa. Ya nuna Jidaya da tsinin takobi ya ce, ke asararriya, ki sani ko da za ku faɗo mana dukkanku, to sa'a ɗaya ya yi yawa za mu kau da ku a doron ƙasa. Saboda ku sake tunani, a madadin ku shigo mana ku tara, ku afka mana baki ɗayanku ta yadda za mu ji daɗin kashe ku a tare. Dakaru taran nan suka kama baka dariya tamkar sun zare, hakan ne ya fusata Jidaya domin ta fahimci rainin ya yi yawa, ta kwarara ihu tare da daka mutsa tana cewa, kai tsinannun asararru tambaɗaɗɗu, lallai ku sani kun yi kuskure, domin ɗan hakin da ka raina shine zai yi ajalinka. Ta ɗaga murya ta ce, kuma yau ne za ku gaskata hakan, domin babu wanda zai rayu a cikinku. Jar uba. Dakarun tara sun hassala a tare suka rusa ihu, suka yi gunji suka nufi dakarun tawaye. Jidaya ta yi kabbara ta ce, abokai, mu je ban da tsoro. Suka kace mai da yaƙi mai taken fifiko. Tabbas kowane jarumi a wannan fafatawa so yake nuna ma abokin karawansa bambanci. Hakan ne ya sa yaƙin ya zama mai haɗarin gaske tabɗijam. Yarima Fanna da abokin gabzawarsa sun kai ruwa rana inda suka yi wa junansu jina-jina. Tabbas jarumtarsu ta zo ɗaya, domin sun jarraba salo-salo iri-iri, amma komai nasu sai ya zo ɗaya, domin kowannensu amma yanka bakwai suka uku jini ne ke zuba a jikinsu tamkar ruwa, amma saboda naci da son cika buri sun ƙi haƙura, yaƙi suke kafsawa tamkar yanzu suka fara. Oho, Yarima Unais ya jigata kuma ya sha miyagun sara, domin abokin karawansa ya yi masa sara huɗu ƙwarara, shi kuma ya kasa ko da kuskurensa. Amma tsaban naci da juriya ya ƙi saduda, jini na zuba a jikinsa amma taɗa kaimi yake yana zambarma tamkar shi ne ke galaba a gwabzawar. Tabɗijam. Yarima Sahal shi da abokin karawansa kar ta san kar ne, domin tsawon daƙiƙu 40 suna gogawa suna musayan takubba, amma babu wanda ya yanki wani face makafin hare-hare da mugun nufi. Kai ya sa Sadauki Kalwan, kai ba mutum ba kuma kai ba aljani ba, ya gallabi abokin karawansa, ya addabe shi da kai sara da suka ta yadda sai da ya tsinke hannun tsinanne, jini ya feshi, dakaran ya kwalma ihu da hannu ɗayan ya afka ma Kalwan, suka ci gaba da yaƙi tamkar yanzu suka fara. Ita ko Sarauniya Sulsiya tabbas ta ga jarumtarta da kuma hatsibancinta, domin abokin gwabzawanta tabbas ya fi ƙarfinta, domin sai da ya mata yanka uku bata maka ko ɗaya ba, amma a haka ta ture kuma ta dage suka ci da kafsawa ba tare da tsoro ko karaya ba. Yar uba, suna cikin gogawan ne Sadauki ya shammace ta ya kifa mata mari.
Ai tsabar masifan zafin marin sai ka ta makance na wani lokaci kafin ta koma daidai. Ya soka mata tsinin mashi a ƙirji, ta kwalma ihu ta kife ƙasa. Hakan ne ya jawo hankalin kowa gare ta. Cik yaƙi ya tsaya, aka zuba mata idanu. Shi ko dakaran sai ya kwalma ihu ya ɗaga takobi da niyyar datse kan sarauniya Sulsiya. Hankalin dakarun tawaye ya tashi, amma sai suka sha mamaki kamar walƙiya ta miƙe cirab ta riƙe saran da sadaukin ya kawo mata, ta rabka kabbara ta sa ƙafa ta riƙe ƙirjinsa. Tilas ya saki mata takobinsa ya yi baya. Sarauniya Sulsiya ta rabka kabbara tare da daka tsalle ta tsika ma tsinannen tsinin takobi a idonsa na dama ta fasa idon, jini da ruwa suka yi waje. Dakaran ya fasa ihu, dakarun tawaye suka yi kabbara har uban har suka yi kabbara har uban uban ya gaguransa ya yi ɗauri idan ta fashe. Sannan ya kwalma ihu. Sannan ya rabka ihu ya ƙara afka masa Sulsiya da mugun nufi, ta tare shi suka kawar da sabon yaƙi tamkar yanzu aka fara. Dan ƙarama ƙari, Jidaya da abokin karawanta shugaban dakaru Rara mai suna shugaban dakaru tara mai suna Azara sun kacame da yaƙi mai tada hankali. Suna farmakan junansu cikin ƙwarewa da gogewa a fannin yaƙi. Tabbas yaƙin ya kasance ne tamkar ya kasance ƙartasan ƙarne, domin tsawon sa'a 2 suna farmakan junansu a makance da kuma mugun nufi, amma babu wanda ya yanki wani. Suka ci da gogawa, can suka yi wa junansu miyagun sara. Ho ho, shugaba Azara ya karta ma Jidaya takobi a kafaɗa, ita kuma ta taɓa masa sara a cinya. Dukkan suka ƙwalla ihu tare da ja baya suna gunani kamar zakuna. Azara ya daka ma Jidaya tsawa ya ce, "Ke ƙaramar jaruma, ki sani yanzu za ki mutu mutuwar wulaƙanci." Jidaya ta murmushi ta ce, "Magana ba za ta gamsar ba, kawai ka aikata sai ka tabbata jarumi." Ai wannan kalaman na Jidaya ya hasala shugaba Azara, nan fa ya kwalma ihu ya afka wa Jidaya tamkar Ibilishi. Ita ko Jidaya a wannan karan ta sauya salon yaƙinta, ta da kai hari tana tsalle-tsalle tamkar ƴar biri. Ta hakan ne ta riƙe ta Azara ta ruɗa shi ya rasa gane salon yaƙin. A haka ne Jidaya ta shammace shi ta sheƙa masa sara a ka, wayyo, tamkar ta ɓare. Tamkar ta ɓare kwakwa, haka ta ɓare kan tsinanne gida biyu, ta rabka kabbara tare da sa ƙafa ta banke gangan jikinsa, ta sama ta faɗo tim. Hakan ne ɗaya da yaƙi cik Jidaya ya ɗaga ta ce, "Mazaje, ba ma da lokaci, ku farmaki maƙiyanku ku tura su ƙiyama." Ho ho, a daidai wannan lokacin ne sadaukin da ke gogawa da Yarima Fanna ta ƙarƙare iya rabkinsa ya rabka ihu ya kawo mai Yarima Fanna wani bahagon sara da niyyar datse kansa. Cikin zafin nama Yarima Fanna ya rusuna ƙasa, saran ta wuce ta saman kansa. Sannan tsabar ƙarfin kai saran sai da gashin Yarima Fanna ya kaɗa. Ho yaƙi sai da makami, kuma dole a kalli gwani, domin a durƙushen Yarima Fanna cikin zafin nama tamkar ƙiftawar idanu ya zara wata kaikaffen wuƙa mai dafi ya burmama sadaukin a ciki danƙari. Tuni hanji suka yo waje, sadaukin ya yo lugu zai danne Yarima Fanna, da sauri ya kauce, gawan sadaukin ta shimfiɗe a ƙasa rishim. Sarauniya Sulsiya da abokin gwabzawarta sun kai ruwa rana inda sadaukin ya shammace ta ya mata ɓarin makauniya ta ruɗe ta kiɗime. Sadaukin ya yi amfani da wannan dama ya kai mata makahon sara da niyyar datse kanta, ta ankara ta kauce. Cikin gwaninta da nuna ƙwarewa ta sheƙa ma tsinanne sara a dokin wuya, jar uba. Kil ta tsinke wuyan kafiri ya faɗi matacce. Shi kuwa Sadauki Kalwan suka ja tunga sun yi rugum kwatsam da abokin gogawarsa inda ya datse hannun abokin gabzawarsa, amma sadaukin saboda naci bai kare ba. Suka ci gaba da baƙin artabu har ya nasara soka ma Sadauki Kalwan tsinin mashi a ƙirji, sai da Kalwan ya kwalma ihu a hasale sa takobi ya datse ɗaya hannun, sannan ya daka tsalle tare da rabka kabbara ya kille wuyan kafiri. Ho a daidai wannan lokaci ne Yarima Unaiz ya kabbara ya tsira ma sadaukin da suke gogawa da shi tsinin mashi a maƙogwaro, ya ɗaga sama tuni ya fincike kan arne. Hakan ya yi daidai da lokacin da Yarima Sahal ya dunƙule hannu da ƙirjin abokin karawansa. Tsabar ƙarfin dukan sai ga sadaukin ya bayar tare da aman jini. Sadaukin ya karma ihu ya girgiza takobinsa ya yi kan Yarima Sahal yana ruri. Yarima ya gyara tsayuwa, sadaukin na zuwa ya kai mar mugun sara. Yarima Sahal ya damƙi hannun sadaukin ya fugo shi a guje. Sadaukin ya taho ci kake cus, Yarima Sahal ya soka masa tsirin takobi a tumbi. Hanji da jini suka yi waje, dan yaƙi ya ƙare baki ɗaya. Dakarun tawaye sun tura ɗabiban dakarun sarauniya ji da su tara lahira.
Samun wannan nasara ya ƙara ma Jidaya ƙarfin imani, domin ta san shu'umanci da hatsaribanci na waɗannan sadaukai tara. Ta kalli Yarima Sahal ta ce, "Tabbas Allah shi ne abin dogaro." Sai ta ta ce, "Abokai, ba ma da lokaci, saboda haka za mu cire tafiya, domin a yau nake son mu gaske birnin mata, domin a yi ta ƙare babu gardama ko jayayya." Suka ɗane dawakansu suka bazama tafiya, da gudu suke tsulawa tamkar za su tashi sama. Sun isa birnin mata da shauran rana. Suka tadda birnin kewaye yake da wata ƙaramar katanga wanda tsayinta bai wuce kamu 10 ba, haka ƙofar birnin yake, shi ma ba shi da tsayi tamkar katangar birnin. Suna daga bayan katangar suka ji hayaniyan jama'ar birnin. Jidaya dakarun tawaye suka zuba ma ƙofar birnin idanu suna nazarinsa, kwatsam sai ƙofar birnin ta buɗe, wani haske da ƙamshi ne ke fitowa daga ƙofar. Yarima Sahal ya ce, "Abokai, mu shirya shirin gwabzawa domin komai zai iya faruwa yanzun nan." Jar uba yana rufe baki sai ga wasu carkuɗa-carkuɗar mata zuƙa-zuƙa tamkar su suka yi kansu ɗan tsabar kyau. Wani abin tashin hankali 'yan matan wani abin tashin hankali 'yan matan sun fito ne tsirara haihuwar uwansu. Kai ya sa ai tuni hankalin 'yan maza ya tashi, tunanin wasu mazaje daga cikin dakarun tawaye ya gushe, inda Kalwan, Fawan, Unad, Ahmad, Yarima Unais suka ruɗe da ganin kyawawan matan nan, ba san lokacin da suka yi takubbansu ba suka nufi 'yan matan nan. Ganin haka Jida ta ce, "A'a, yaudara ce, za ku faɗa tarko." Amma ina, ai ko waige ba su yi ba. Suka cire tunkarar matan nan, su kuwa matan suna ja da baya suna so su ja su cikin birnin mata. Ganin haka Jidaya ta zaro baka da kwari, cikin daƙiƙa 2 ta harbe matan nan baki ɗaya. Maimakon su ɗauki Kalwan su juyo, sai suka kama gawawwakin 'yan matan nan, suka zuba ma gawawwakin 'yan matan nan idanu suna takaici. Kwatsam wata ɗan kaɗeɗiyar budurwa ta leƙo daga cikin birnin mata ta ce, "Mazaje, kada ku damu, ku shigo cikin birni, za ku samu fiye da abin da kuke so." Kafin ta rufe baki, Jida ta saki mata kiɓau, carar budurwar ta riƙe kibiyar ta yi ta ce, "Ki sake shiri domin kin zo birnin shaiɗanu ne. Ta komai domin kin zo birnin shaiɗanu ne." A guje Unad, Ahmad, Fawan, Kalwan, Yarima Unais suka bi bayanta suka afka cikin birnin mata. Yarima Sahal ya ce, "Aiki ya ɓaci." Jidaya ta yi tsawa ta ce, "Mu je mu ceci abokanmu daga sharrin mata." A guje Jidaya, Yarima Fanna, Yarima Sahal, Sarauniya Uzliya, Sarauniya Sursiya dakarun da suka zaburi dawakan suka tunkari ƙofar birnin mata. Kayya, ai sun sha mamaki, domin sai da ya rage ƙiris su faɗa birnin, sai ƙofar birnin ta ƙulle. Abin mamaki, lokaci guda katangar birnin da ƙofar birnin suka ƙara tsawo sama da kamu 200. Jar uba tilas suka ja linzamin dawakansu suka zuba ma lamarin ido cikin ta'ajjubi.